Shin akwai kyakkyawar makoma kuwa yayin da muka sake ta'addanci da taɓarɓarewar tsaro suka addabi ƙasashenmu na Afirka? Ina mafita al'umma? Taron addinin Musulunci na ƙasashen yammacin Afirka da kuma Sahel domin nuna irin gudunmawar da ƙungiyoyin addini suke bayarwa wajen tabbatar da zaman lafiya. Taro ne wanda zai haɗa manya-manyan shugabanni da 'yan siyasa, jagororin al'ummatai da 'yan kasuwa da sarakuna iyayen ƙasa da manya-manyan malamai da alarammomi domin tattauna muhimman batutuwa da kuma neman mafita akan sha'anin shugabanci, yaƙi da ta'addanci da masu tsatsauran ra'ayi da kuma inganta harkokin almajirci a cikin makarantun Alƙur'ani. Za a gudanar da wannan muhimmin taro ne tun daga ranar Talata 4 ga wata ya zuwa ranar Alhamis 6 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 a birnin tarayya Abuja. Muhimman mutane za su halarci wannan taro tare da ƙungiyoyin ECOWAS, AU, UN, UNICEF, UNESCO da kuma Interpol. Shiryawa Jam'iyyatu Ansaruddin tare da haɗin gwiwar ƙungiyar raya tattalin arziki ta Afirka wato ECOWAS. Ku kasance tare da mu domin tsara kyakkyawar makoma ga ƙasashenmu na Afirka.